Turƙashi! Hafsat Idris ta yi sama da faɗi da shinkafar da aka bata ta raba wa mutane. Masana'antar TikTok ta rikice. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani fitaccen faifan bidiyo da karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo ya yamutsa hazo na wata baiwar Allah, inda ta je tun sassafe, ko kuma dai in ce tun ƙarfe 6 na safe, domin ta je ta samu shinkafar da Hajiya Hafsat Idris take rabawa a azumi. To a halin yanzu dai ita matar ta fusata, inda ta yi bidiyoyi masu zafi, inda take kira ga wanda ya ba wa Hajiya Hafsat Idris gudunmawa, ko kuma dai aka ba ta kwangilar ta raba, to fa gashi nan ba ta rabawa. To amma kuma a wani faifan bidiyo da muka hango, an hango ita Hafsat Idris tare da muƙarrabanta suna raba shinkafar. Shin ita wannan mata kenan ƙarya take ko kuma ya ne? Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba. Bari saka muku fayafayen bidiyon yanda kacaniya ta ɓarke a masana'antar TikTok. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Dan Allah a taimaka Hafsa Idris daga Ibrahim Soja.
Shi fa abin da din Allah ya ce subhanahu wata'ala, ku duba al'umma, ku duba musu, ku duba, ku ba su sadaka saboda Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga al'ummar annabi, duk wanda kika ga ya zo ƙofar gidanki, kin san cewar ba shi da shi ne. Kuma mutane da suka zo neman sadaka wurinka, mun sha rana, ga yaya, ga iyaye, ga kanne, ga marayu, ga guragu, ga makafi, duk a ƙofar gidanki. Ai abun alfahari ne ki alfahari a ranar gobe kiyama a gaban al'ummar annabi cewar ke kika tara kuma kika faranta, kika ba su sadakar da Allah ya ce a ba su. Amma gashi al'umma suna nan, wasu kin suna pregan din cewar suna miki Allah ya isa. To mu ba mu miki Allah ya isa ba, mun fito ne mu gaya miki cewa gaskiya abin da kika yi biki kyauta wa al'ummar annabi ba. Kuma da kishin ruwa a bakin mu, kowa yana fama da azumi tun ƙarfe 6 na safe, ga ma ƙarfe 3 na yamma a ƙofar gidanki, a ce biki bamu ba. To wannan fa sakamakon ki ke da lillahi wahidin qahhar ne.
To, yadda mutane kuke gani, ga su nan suna waje, yawan jama'a tun asuba suke waje. Wasu tun asuba suke waje suna jira, kun gansu nan ƙarfe 4, ga su nan tun asuba, tun asuba ga
Jiya muke, jiya muke nan muka kwana, mun baro ƴaƴan
Magana. Kowa shi, kowa shi.
Ai shi ɗan adam haka yake. Kaga shekarar da Kwankwaso yayi wannan taro, na je ni saboda in gani ga Abba. Na kutsa, na kutsa, na je Kwankwaso, Abba ya gano ana ta ture ni, ana ta ture ni. He na zo, da na zo he na je ni gurin sa, me ya kawo ki? Na ce ni ce uwa ni, uwan marayu. Ni ce uwa ni, uwan marayu. Na zo ni gunka. Tun kan ka hau mulki, a Abuja 'yan disa nake bara. A Abuja 'yan disa nake bara. Da ka hau mulki na zo wannan ɗan bahu na aka raba ni da ni na baran nan. Yawa he.
Ana complain. Cika complain. Cika complain ne. Shike.
Ai abin nasu ma da rainin hankali. Abin nasu da rainin hankali. Aminu J Town. Ya ka zo ka ji sanin ce zai zama naka. To duk wanda ya ƙara takura sai ya da Hafsa sai masa rashin mutunci, yar uwar mu ce yan fim. Hannunka ba zai taɓa ruɓewa ka yanke ka jefar ba. Muna son kayan mu. Ka ku ga muna ta bidiyo kwanakin nan ku tsammanin cewa za mu abin nan. Muna nan mun yi dindu guda baki ɗaya mu yan Kano, ba wanda zai da a raina mata hankali. Gwamnati ce ita za ku dinga bidiyo kuna cewa ni ba taimako ta hana ba ta baya ba, shinkafa ku ce ko tata dan zalama. Na tsanin mutum mai zalama da naci dan zalama. Eh, ta bayar, ta bayar. Sai da na ce mata, na ce Hafsa ki bidiyo ki dinga dan, ta ce wallahi ba na son bidiyon nan, ba na son dole. Kin ga amfanin bidiyon kenan, dole sai an yi bidiyon. Masharanta ne aka haɗa miki a bakin ƙofar gidanki, a bakin gate ɗinki. Burin su ce daman an tara su ne ba a ba su ba. Shinkafa ta fi 10,000 ga ta nan a ciki kwantena kwantena. Idan za ku yi iskanci ku ƙi karɓa, Hafsa zan zo da mota a kori kura guda biyu in zo in jije in kai singa, in kai singa shinkafan nan a bani kuɗi na in tafi umara miki addu'a. A'a, ku tsaya ku karɓa a nutsa, a baku a nutse. Amma ku zo ku tara jama'a kuna ta ihu kuna kokawa, ta ku ce ko shinkafa da ce ita da shinkafar ta.
Kuma dan Allah masu follow ɗina ku daina, in kun san ba ku so na ku daina follow ɗina. Ni ba na son gayyan makiya da makiyi guda 1000 gara masoyi ƙwaya ɗaya fiye mun ai. Sai yawan following ya ishe ni a ita following kuma ana gaggaya maka magana. Kai ku ƙara following ɗina in ba ku so na. Ku daina following ɗin bidiyo na ma ni kawai in ba ku so na. Sai me? Sai ya da ki haƙuri, sai da Hafsa ki haƙuri, jaraba ce kowane irin kalar tasa, ki haƙuri. Allah zai san zai ba ku baki lada akan abin nan. In ba sa so in zo da motoci an jima zo in shiga wannan kai sun ga jin siyar in karɓi kuɗin. Ai sadaka sadaka ce baki ɗaya. Garaba ni ɗan uwanki ne, masoyinki ne ma ni sai da haba.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba a nan muka ƙarƙare labarun. Amma kafin mu tattara tafarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda irin su Gwammaja Entertainment, wanda aka fi sani da Yakubu Producer, a halin yanzu dama shine babban muƙarrabin Hafsat Idris a masana'antar TikTok, inda ya fito yake kare uwar ɗakinsa bisa wani sharri da aka hango wata mata ta laftawa Hafsat Idris. Inda dai ita matar tana kira ga wanda ya bawa Hafsat Idris kwangilar ta raba shinkafa wa al'umma, to bata raba ba. To a halin yanzu dai ana ganin tamkar cewar Hajiya Hafsat Idris ta yi sama da faɗi da wannan buhun shinkafa, ko kuma dai in ce buhuhunan shinkafa. To amma a wani faifan bidiyo da muka saka muku kuma kuka gane idonku, kun ga yanayin yadda Hafsat Idris ta dinga raba shinkafa wa al'umma. Kenan ita waccan matar an biya ta ne domin ta ɓata Hafsat Idris suna? Allahu a'lamu. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe,